Shirin namu na yau za mu ga yadda wata cocin Katolika ta gina wata makaranta domin haɗa kan al'ummar Kiristoci da Musulmai.
A nan Amurka kuma za ku ga yadda yin amfani da icen gora ke ƙara karɓuwa wajen gine-gine.
Masu iya magana sun ce nakasa ba kasawa ba ce ba, muna ɗauke da labarin wasu matasa daga birnin Yola.
Muna kuma ɗauke da fannin kaɗe-kaɗe da raye-raye, amma fa idan mun karanta muku sakonninku da kuke aiko mana ta hanyar Facebook.
Tare da sallama a gare ku, shirin Taskar VOA kuke kallo, suna na Maryam Dauda, yau ma ina tare da
Mahmud Lalo. Muna muku lale marhaban da fatan za ku kasance tare da mu. Idan yanzu kuka lalubo wannan tasha, kuna kallon Taskar VOA ne, shirin da ke zuwa muku a kowane mako mai nishadantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa.
Wannan haka yake, kuma labarinmu na farko yau akan ilimi ne. Kwanan nan a jihar Plateau aka buɗe wata makaranta mai suna Peace Academy wadda St. Augustine Seminary School ta buɗe domin haɗa kan al'ummar musulmai da Kiristoci. Ga wannan rahoton daga Ilyasu Kasimu.
Yaro ɗan kowa, ka tarbiyyantar da shi ya amfani al'umma, ka bar shi sangarce ya damu al'umma.
We called for a meeting.
Mun kira zaman tattaunawa, mun kira manyan da suke unguwar Katako, muka zauna da su, muka faɗa musu tunaninmu na buɗe makarantar firamare domin haɗa addinai guda biyu, domin ci gaba da yaɗa manufa ta zaman lafiya, saboda tashin hankali da yaƙe-yaƙe ba amsa ba ne.
Musamman za ka ga yaran mu kusan akan titi suke zama hakan nan, bayan da za su yi shine aka zauna da mu da Fada David aka ce to ya za a yi wa'annan yara da ake ganin su akan junction ba sa zuwa makaranta, a fito musu da wani tsari na karatu. Muka ce it's a welcome idea. Da ya tambaye mu, muka yi mashi bayani, sai ya ce to yana so a samu jama'a a gaya musu. Idan aka gaya musu, in sun amince, sai a zo a buɗe makarantar. Kuma alhamdulillah sai muka dace.
Abin gwanin sha'awa, abin da kuma za a kwaikwaya. Dan adam ya dubi halin da ɗan uwansa ke ciki kuma ya yi ƙoƙarin yin wani abu a kai. Barin ma a ce wannan ƙoƙari ya jibanci bayar da ilimi kyauta.
Abin da ya kawo na zaɓa yin koyarwa wannan makarantar, na gan ƙoƙarin fadodi ne da sun buɗe makarantar nan, kuma sun ce yaran Musulmi da Krista su zo tare. Sun gan bambancin da mu manya da iyayenmu suna nuna bai dace ba. Shine sun ce ya kamata zaman lafiya ya dawo kasan Plateau. Kuma mu manyan nan murga mu riƙe bakin ciki sosai, sannan kuma yaran nan they are very innocent, ba su san komai ba. To ta wurin su ne za a samu zaman lafiya inda ya kamata.
So sakamakon ganin cewa wannan makaranta Kiristoci ne suka buɗe, kuma suka buɗe shi a tsakiyar inda Musulmai suke, kuma gashi har su ma suna da 'ya'yansu suke kawowa saboda wannan zaman lafiyan ya dawo. Wannan shine bani shauƙin nima in kawo 'ya'yana cikin wannan makarantar, domin idan suka rayu da waɗanda ba addinin su ɗaya ba ko yarukan su, ina gani yaran za su girma da samun fahimtar cewa lallai lallai Allah ne ya yi mu tare a wuri ɗaya kuma ya zaunar da mu ɗaya.
A nan akwai haɗin kai, za ka iya haɗa kai da malamanka domin ka koyi wani yaren. Sakamakon wannan haɗin kai, za mu iya amfani da shi a tsakaninmu domin taimakawa sauran ƙabilu har da ma ƙasarmu baki ɗaya.
A nan dai ko babu komai an baiwa mara kunya. Zaman lafiya a nan yana samun nasara, kuma idan abin ya ɗore, fahimta ta wanzu, ba sai an faɗi ba, waraka ta zo wa ƙasa kenan. Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
Lallai kan wannan gagarumin ƙoƙari ne, domin ko akwai muhimmanci a ilmantar da yara kuma sannan a koya musu tarbiyya ta gari.
A haka yake, domin kamata a ce yanzu mu shugabanninmu sun yi amfani da wannan dama sun bunƙasa wannan abu, sun kuma rungume shi da hannu biyu. Yanzu bari mu je ga rahotonmu na gaba, inda yanzu haka a nan Amurka ake ƙara samun karɓuwa da yin amfani da icen gora wajen yin gine-gine. Ga rahoton George Pitich.
Da taimakon ɗaya daga cikin ɗalibansa, Farfesa Ken Harris na gudanar da bincike akan inganci da ƙarfi da kuma juriyar riƙe nauyi da itacen gwangwala ke da shi. Gini mai inganci a ko'ina na buƙatar amintattun kayan aiki da aka gwada aka kuma tabbatar da sahihancinsu, kama daga katakai har zuwa kankare. Ko da shike ba samu sakamakon gwajin ƙarfin itacen gwangwala ba, Amma ana kwatanta ƙarfin sanduna uku da ƙarfin rodi guda.
It's remarkably strong material, remarkably resilient. It's optimized to be very tall.
Itacen gwangwala na da ƙarfi ƙwarai da gaske, kuma akan iya gyara shi ya yi tsayi sosai domin a yi amfani da shi wajen gini.
Obviously, bamboo material, something like this, might grow and it supports its own weight.
Ana amfani da itacen gwangwala a wajen ciyar da dabbar nan mai suna fanda, ko wajen ƙera kujeri da sauran kayayyakin ɗaki makamantansu. Amma ba cika amfani da shi a wasu wurare kamar yankunan da suke tsirowa su girma da kansu ba. Ko da shike akwai wasu dalilai da suka sa ba amfani da su a wasu sassan duniya.
It is viewed in much of the world as well
Yakan yi tsayi har na tsawon mita 20, yana da ƙarfin da yake iya riƙe kansa a lokacin iska mai ƙarfi.
And so there's that mentality that we're trying to get over.
Itacen gwangwala baya buƙatar kaya da yawa wajen gini saɓanin katako. Yakan tsira a yi amfani da shi a cikin shekaru 3, yayin da katako mai taushi-taushi kan ɗauki tsawon shekaru 10, shi kuma katako mai ƙarfi yakan ɗauki shekaru 30.
If we standardize it, if we
Idan har muka sarrafa shi kuma muka samar da sakamakon gwajin, zai taimaka ƙwarai da gaske.
can hang their hat on, we bring the material into the mainstream.
Amfani da itacen gwangwala wajen gine-gine, Harris ya ce idan aka sarrafa itacen za a iya amfani da shi ta hanyoyi da dama wajen gine-gine, kamar yadda ake amfani da su wajen katange gida a wasu ƙasashe.
Lallai kam, mama, ko ka ga yadda gora ke samun wuri? Ko da shike ka san ko a tarihi ma a nahiyar Afirka akan yi amfani da gora wajen yin gine-gine da kuma kera wasu abubuwa.
Sai dai Maryam, kuma abin yana buƙatar a riƙa yin bincike a fannin shi domin a bunƙasa kasuwar shi. Masu kallon mu, Taskar VOA kuke kallo, a cigaba da kasancewa tare da mu.
Yau da gobe shirin matasa ɗauke da bayanan gaskiya ba son kai bare son rai don ba ku damar zama masu ra'ayinku na kanku. Yau da gobe. Daga muryar Amurka a Washington DC.
Masu kallon mu, kuna tare ne da shirin Taskar VOA wanda ke zuwa muku daga nan sashin Hausa na Muryar Amurka. Ina tare ne da
Maryam Dauda. Yanzu kuma za mu leƙa birnin Yola na jihar Adamawa a Najeriya, inda wasu matasa masu nakasa suke rungumar sana'o'i daban-daban duk da cewa suna fuskantar ƙalubale. Ga Ibrahim Abdulaziz da wannan rahoton.
Nakasa ba kasawa ba, in ji yan iya magana. Wannan ne mako ya sa wasu nakasassu a jihar Adamawa rungumar sana'ar hannu, inda suke koyon sana'ar hada takalma. Mr. Jasper Hune kai da Adamu Aliyu da Mama Shantel na kuwa cikin waɗannan nakasassu.
Abin da ya sa na koyi wannan sana'a ita ce ba na so in zama ma yan uwana nauyi ne a kansu, domin yadda na samu kaina haka zan iya taimake kaina in taimake su su ma.
A nan ana koya mana ayyuka daban-daban, ana koya mana ayyukan yin takalmi, akwai waɗanda kuma suke koyon yin bead. Na zo ne domin nema ma kaina rufin asiri da 'yan uwana baki ɗaya, domin bara kaskantar da kai ne. A ganka bakin hanya kana zaune kana roƙo, to gwamma ka dogara da kanka domin ka taimaki kanka da kanka, har ma wani ma ya zo ya samu a ƙarƙashin ka, shi ma ya koya ya samu wani abu akan ka dogara da bara.
Sunana Shankar, jaka nake gyarawa ta hanyar amfani da bead. Na zo ne in koyi sana'ar hannu don bana son yin bara. Shi yasa yanzu na rungumi koyon sana'ar hannu domin in dogaro da kaina.
Kamar dai waɗannan guragu, su ma fa makafi sun ce ko ba za a bar su a baya ba, inda yanzu ma suka rungumi sana'ar saka da dumar ɗaki.
Wannan dai mu muna kiran nakasassu yan uwanmu daga wannan doma ɗin har zuwa takalmi, kai in za ka iya har welda in za ka iya yi. Wannan akwai lokacin da za a zo a ɗauka a nan ɗin ma a koya wa mutane har su samu satifiket wanda gwamnati za ta ɗauke su aiki.
Muna fuskantar matsaloli da yawa. Yana da kyau gwamnati mata saye kayan aiki nan, wanda abin da kake muna yi nan akwai ana gwamnati na samun kuɗin shiga a wannan abu sosai, amma muna fuskantar matsaloli rashin kaya, ba mu da isasshen kaya da kuma rashin training mutane kamar da.
To sai dai kuma yayin da waɗannan ma ke fama, su ma kurame na cikin wannan cibiyar koyon sana'ar, ko da ke sun ce akwai wani hanzari da ba gudu ba. Malam Salim Musa da ke zama shugaban kurame a jihar Adamawa ya ce ai su ma akwai rawar da za su taka wajen ci gaban ƙasa.
Muna neman taimako a wurin gwamnati su taimake mu da ma aiki, kamar aikin hannu. Akwai wayansu sun gama makaranta kamar SS3, wayansu diploma, NCE, akwai degree, sun gama suna zaune babu abin da suna yi. Kuma wannan gwamnati ya taimake su, ya ba su aiki a civil service kamar aikin malami.
Haɗakar ƙungiyar nakasassu a jihar Adamawa da ta bakin shugaban ƙungiyar Comrade Abubakar Hosere ta ce ai kwalliya na ma biyan kuɗin sabulu a yanzu.
Ana karantar da su Turanci da lissafi.
Kuma ana koya musu aikin takalma, aikin hannu. Zai kasance a za a koyar da su a sati sau uku. Zai kasance za a zo ranar Talata da ranar Alhamis da ranar Asabar. Wannan ranakun ne wanda za a zo a karantar da su Turanci da lissafi, kuma a koya musu sana'o'i na hannu, wanda kowace rana ana ware awa 3 wajen koya musu lissafi da Turanci, ana ware awa 1.5 kuma wajen koya musu ayyukan takalma domin yadda za su yi dogaro da kansu.
Koma da menene, yan iya magana dai kan ce na ƙasa ba kasawa ba. Ibrahim Abdulaziz, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Yola a Najeriya.
To muna godiya ƙwarai da gaske da ci gaba da kasance da kuke tare da mu. Yanzu ga kaɗan daga cikin saƙon da kuke aiko mana ta hanyar Facebook.
Wasiƙar mu ta farko ta fito ne daga Salman Usman, ya ce ƙwato 'yan matan Chibok ba sai an saki 'yan Boko Haram ba, gwamnati za ta iya amfani da ƙwararrun ma'aikata da sojoji wajen dawo da 'yan matan.
Shi kuwa Sani Sa'idu cewa ya Allah ya kawo mana ƙarshen wannan muguwar cuta ta polio a Afirka baki ɗaya, amin.
Jamilu Muhammad Gwaram ya ce Allah ya saka wa Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da alkhairi bisa taimakon da suke ba wa 'yan uwanmu da ke sansanin 'yan gudun hijira a Maiduguri.
A ƙarshe sai batun kuɗin fansho na jihar Adamawa, wanda Habibu Master Cibike ya ce ina kira zuwa gwamnatin Adamawa da ta biya waɗannan 'yan fansho kuɗaɗensu saboda Allah, domin wannan tauye haƙƙi ne.
Jama'a masu kallon mu, mun gode da wa'annan sakonnin da kuka turo mana. A ci gaba da turo mana su ta shafinmu na facebook.com/voahausa.com. Yanzu kuma lokaci ne na shaƙatawa.
Mawaƙinmu na wannan mako kuma sunan shi Fresh, tare da fitattun mawaƙan yankin arewacin Najeriya.
Inda suka yi wannan waƙai domin tunawa da marigayiya Hajiya Barmani Coge. A sha kallo lafiya.
Sarkin ba su suna na a arewa ko ina ana jina. Tunda Barmani Coge ta tafi, ni ne kawai gwanin mata. Maza idan suka samu na ce su dinga ba mata. Mata suna da san daɗi, kuma in suna gida akwai daɗi. Gidan biki akwai mata, leshi shadda adon mata, zinare tagulla sai mata, wayo rausaya wajen mata.
Ani dai ba ni iyawa zama da tagumi, sai ku zo mu cashe. Mun san dai dole a zanna, amma kuma dole mu cashe. Ga kiɗa mu sha lagwada, maza zo mu sha daɗi. To ga abun daɗi, ga abun daɗi. Ga kiɗa mu sha lagwada, maza zo mu sha daɗi. Ga abun daɗi,
Ga abun daɗi, ga abun daɗi, duniya abun mamaki. Uwi bibini ka sahari ba mu yaƙi sai waƙoƙi. In kana rayuwa ka ji daɗi, don wata rana sai labari. Allah ya baka ka ji daɗi, in baka da shi sai haƙuri.
Ba mu iyawa zama da gaba. Mawaƙan cikin Abuja, idan mun zo da tamburan mu, lalle Prince yana gurin nan, Wancan malam yana rayawa, Zubuldi yana rayawa, Nuhu ɗan Hausa mai kiɗan nan, kaga shi ma yana rayawa, ba mu iyawa. Na san halin masoya, masoya ku zo mu taru dole a zauna da mu.
Lallai wannan waƙa ta haɗu, Maryam, ganin yadda aka amfani da waƙar gargajiya aka mai da ta zamani.
Wannan haka yake Mahmud, Allah ya ji kan Hajiya Barmani Coge. Face da tawagarka muna cewa mun gode.
Masu kallon mu baki ɗaya, a nan mu kawo ƙarshen wannan shiri na wannan mako, da fatan za ku kasance da mu wani makon idan Allah ya kai mu.
Idan ana son a kalli wannan shirin ko waɗanda suka gabata, ana iya ziyartar shafinmu na voahausa.com ko dandalin voahausa.com domin kallon su.
Muna godiya ga dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri. Sunana Mahmud Lalo.
Tare da ni Maryam Dauda muke cewa sai an ku. Kada a manta, masu iya magana sun ce zaman lafiya
ya fi zama ɗan sarki.